Gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu.
Alhaji Juji ya sha gari.
A sai kai PA na Malam Garba mai gidan haya. PA wai ya Malam Garba mai gidan haya ne?
Kai, ban taɓa ganin dabban mai son kuɗi irin wannan ba.
Ban gane ba taɓa ganin dabban mai son kuɗi irin shi ba.
Eh mana, aiki nike mai baya biya na.
Kamanya, ban gane baya biyan ka ba. Kai ma ɗin ai baka san hannunka ba ne.
Ban gane ban san hannuna ba, ban fahimce ka ba.
Eh mana, ka fi kowa sanin sirrin shi. Kai na fafiyan shi. Ka san inda yake ita kuɗin shi. Ka san inda yake ita duk wani abu nashi masu amfani da kayan kuɗin shi. Ka je kai wub da su mana. Me yana tsaya ɓata lokaci?
Eh, kawo ka kawo shawara Alhaji Wuli. Mare me akwai anjima.
To shi kenan ba da masu na jika.
A.
Gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu a zarfa shi, nima a ciki na fashe dukan tsanani ashe da sauƙi su ne sanadin gani naka. Gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu. Yeah. Gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu a zarfa shi, nima a ciki na fashe dukan tsanani ashe da sauƙi su ne sanadin gani naka. Gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu.
Salamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh. Sannu ƙanina.
A barka dai.
Barka da ya gida aika.
Allah alhamdulillah. An dawo lafiya.
Lafiya lau wallahi.
Ya hanya.
Allah alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Sannun ku. To ina sauran yaran yanzu?
A to shi dai Gwaidu gaskiya tun safe ma da ya fita ya ce zai je gida ya wanka ban ga dawan shi ba. Amma shi dai Tuji ya je an so magani ne ya dawo.
To ba ma an so magani ba ne, me ya faru da ƙanina tuku?
Gayo, a gidan gayo, gidan gayo a zar.
Ina tambayan ku me aka yi ma ƙanina kun yi mun shiru.
Ai ai
Ai me, ai me, to kai oje baka a gurin ne abin ya faru wai?
Eh, dama akan wannan yarinyar ne da yake so, Salma. Yawwa, sannan akwai wani yaro mai suna Sadiq, shi ma yana tare da yarinyar yana santa. To shine sai suka samu rashin jituwa a tsakaninsu. To shi kuma mai gida dama ido rufe yake neman Sadiq ɗin saboda ya ga bayan shi akan yarinyar, saboda ya ga ya mallake ta.
To bayan nan sai me ya faru?
Yanzu dai babban yaya, bari in taƙaice ma labari gaba ɗaya. Wata rana da la'asar mun fito.
Kai za ku rusa masa. Kai, ya kashe shi ba kai da Allah ya shi dai kawo shi.
To ka ji abin duk da ya faru.
Gaskiya ne. To yanzu abin da nake so da ku, daga yanzu wannan dabancin da kuke na soke shi.
Babban yaya, saboda me?
Wannan dabancin da kuke gani shine sana'a na a da. Na rantse da ubangijin kawa ba za ku taɓa yin kamar nawa ba. Ku gaya ma Tuji da Gwaidu wannan daba da sauran yara, wannan daba na soke shi. In kunni ya ji gangan jiki ya tsira, kai kuma ƙanina Allah ya baka lafiya, ba ni jakana nan.
Kai, an soke raba? To mu yanzu ya za mu yi kenan? Ba wani labari kenan fa.
Kai dai ka bari Oje, ni babban damuwa na yanzu ana nufin a ci yaron na ya ci banza kenan.
Gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu. Yeah.
Ah, ƙanina ya aka yi?
Lafiya da ina son yi magana ne da kai.
To, kamar na me kenan?
Dama ya ni ban fahimci ka wani akan cewa ba dabancin nan.
Gaskiya ne, yaro kenan, ba za ka gane ba.
Dama ya gaskiya ne zan daban dabancin nan ba. Yanzu ma na zo in gama ne barin garin nan zan yi.
Haba, barin gari kuma akan na hana ka wannan abun?
Ya kana ganin abin da aka yi mu sai kuma ka cin haƙura.
Haba ƙanina, ina so ka fahimta, ka tsaya ka natsar da ni. Ba na so in rasa ka ne kamar yadda muka rasa iyayenmu.
Yaya, ni ba wani magana ya haƙuri, yau yau ɗin barin gari zan yi. Ni ba wani haƙura ba sai na rama. Wallahi yaya, ni yaran da ya ma abin nan wallahi ba ƙyale shi zan yi ba. Ni dai yanzu sai wata rana.
Gaskiya ne. Yaran yanzu kenan. Yanzu ni zan gaya mishi magana har ya ƙaurace wa magana na ya tashi. Ya ce har yana iya gaya mun wai yau yau ɗin nan zai bar gari. Kuma ba zai ƙyale yaran mutane ba. Gaskiya ne, duniya kenan. Za ta bi da shi.
Yaya, ni ban za riga na wuce sai wata rana. Don ban tsaya da zan ci nan da kake ba.
Gaskiya ne. Ba da lafiya, duniya ne za ta bi da kai.
Gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu a zarfa shi, nima a ciki na fashe, dukan tsanani ashe da sauƙi su ne sanadin gani naka. Gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu. Yeah. Oh, oh.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam Jabir.
Ya aka yi ne ba shi kwana biyu?
Lafiya lau wallahi.
Ya jama'a, jin daɗin ka?
Jin daɗi ai sai ku ne manya.
Ya hutu ina wani
Hutu mu wasuwa ai ba ga hutu wanda ne ka ganni ina zaman shago. Ai ya kamata a ce ka ganni ina.
Shine hutun ai.
A ina wannan ba hutu bane.
Hawa da. Ba shi ka san menene kuwa? Hassan.
A'a ban sani ba, sai ka faɗa.
Madugu ne fa ya dawo garin nan fa.
A haba dai, Madugu dai, Madugu dai.
Eh wallahi Madugu ya dawo saboda abin da Sadiq ya makane shi curi. Ni tsaro na Allah, tsaro na Annabi, har su zo su ƙara tayar mana da rigima a wannan gari.
Kai ya kake irin wannan magana ne? Madugun ma dai ya riga ya tuba? Ai saboda tuban da yayi shi yasa ya bar wannan garin namu. Ai yana ganin in ya ci gaba da zama a wannan garin namu zai iya komawa ruwa a cikin barnan da yake yi. Wato ina nufin ta'addancin da yake yi kenan.
To Allah ya sa, ni yanzu ma dai shago zan je saboda ina da ayyukan da zan yi.
To sai an jima.
Ina huta lafiya.
Kai, lokacin sallah ma yayi. Bari in zo in je in yi sallah.
Gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu a zarfa shi, ni ma a ciki na fashe dukan tsanani ashe da sauƙi su ne sanadin gani naka. Gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu. Yeah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Malam Garba.
Kai, Allah sa.
Salam, ina ta ma sallama kusan awa 7 baka amsa ba.
Wallahi ban ji ka ba.
Ka zo ka zauna tunani duk ya biye ma yawa, me yake damun ka, me yake faruwa?
Kai, ai kai dai bari zauna dai ka ji.
To, Allah ya sa alkhairi ne. Me yake faruwa ne?
Kai, ai kai dai bari. Ai ina ga ma rayuwar nan ne sai a hankali. Wani ibtila'i ne ya same ni sosai babba ina gaya ma. Kai. Ka san cewa dai mahaifina ya rasu ya bar min gidan gado har guda uku ko?
Ƙwarai.
To, sai kuma ga Ismail ga Suleiman. To su kuma sun sai da su ma filansu na gado. Miliyan 10 suka samu. Bayan sun samu miliyan 10 nan, to before su raba, kafin su raba sai suka kawo min kuɗin nan ijiya. Suka ce min ijiye musu a wajena ba. Bayan haka, to kuɗin nan da suka bani na ijiye musu a wajena miliyan 10. To na neme su sama da ƙasa na rasa wajen da na ijiye su. To shine su kuma suka zo suka ce wallahi su ba za su haƙura ba. To daga ƙarshe ma duka gidan hayan nan da mahaifina ya rasu ya bar min guda uku nan sun ƙwace. Sun ƙwace fa, har takardun suka ƙwace. To shine ni nan wajajen na rasa yanda zan yi, yanzu komai ya ƙara yawan, bana da komai. Ina gaya ma na rasa yanda zan yi. Abubuwa gabaki ɗaya sun yi min ca a kwanyan nan na wallahi na rasa yanda zan yi ina gaya ma. Kai ina shi yasa ka ganni a hakan nan. To na rasa yanda zan yi. To dama gidan hayan ne nake dan samun dan je in fita in dan zauna a cikin gidan. In ɗan riƙa kula da gidan, harkokin gidan. To gashi an riga an ansa komai. To gashi na rasa yanda zan je, shi yasa ka gani na fito wannan simintin gani a rana dan Allah ka duba ka gani. Wallahi.
Ai rayuwa kenan. Wannan abin shi ake kira da ikon Allah. Haka nan zaka ci gaba da haƙuri har Allah ya bayyana ma wannan wanda ya ma satan nan. Ya ƙara haƙuri abokina. Komai ya farko zai yi ƙarshe.
Gaskiya ne. To Allah ya sa.
Amin amin.
To yanzu Malam Hassan, yanzu kana ganin akwai wani ɗan shawara za ka iya bani wanda zan samu dai in ɗan tafi da al'amari da al'amura na?
Eh to, akwai wani mutumi wanda na sani, Malam Mamuda. Shi mutumin yana da arziki kuma yana taimakon mutane, amma babban bala'in baya so ko biyar nashi nauyi ciwon kai. Amma in kana so za mu iya zuwa wajen shi, zai iya ara ma ko nawa kake buƙata.
To yanzu Malam Hassan, kai kana ganin babu matsala?
Babu matsala, babu matsala.
Babu matsala? To yanzu sai mun je ne zai gaya min dokokin nashi ko kuɗi da tsarin nashi.
Shi in dai akan kuɗi ne baya da wasa.
Eh, to yayi. To yanzu ina ne anguwansu?
Wannan duk mai sauƙi ne. Ka tanadi abin da nake so, kwantar da hankalinka, abokina.
Ka san- Ok, to yayi, babu matsala. To yayi, za mu iya zuwa yanzu?
Me za mu iya zuwa yanzu? Babu matsala.
Gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu. Yeah. Oh. Gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu a zarfa.
Kai, don Allah ɗan zo. Da Allah kai ɗan mana sallama da Malam Mahmuda a cikin.
Da su iso ne sanadin gani naka. Gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu.
Nan muna tare da shi ne yanzu.
Ok, yayi, mun gode.
Yeah.
Ba suke nema na da sanyin sassafen nan, ko bacci ma ban tashi ba.
Sai kai. Allah ya taimake ka. Assalamu alaikum.
Na gajiya.
Lafiya.
Lafiya. Gida yara. Malam Hassan, ina fatan dai lafiya lau. Domin na ganka da baƙon ido, ban saba ganin ka da shi.
Lafiya ƙalau.
Masha Allah.
Dama Alhaji Mamuda, mun zo neman wani taimako ne.
Aha, faɗi, ina jin ka.
Dama abokina na ibtila'i ya ɗan faɗa mai, yana ɗan neman aron kuɗi.
To. Eh, kamar nawa ne yake da buƙata? Ka san wata yanzu ya ja, ba kuɗi a ƙasa.
Eh to, kai kamar nawa kake buƙata?
Eh, bari mu gani. Kamar miliyan 10 ne kawai.
Miliyan 10?
Eh.
Miliyan 10? Ka gaskiya miliyan 10 da kamar wuya. Ina da zarar a iya samun miliyan 5, amma ina fatan ka san sharaɗai na, ba sai na zayyano ma ba.
To kaji, ba da miliyan 10, sai dai miliyan 5.
Miliyan 5. To. Ai shi kenan, ai an rage hanya ko? Kaga an samu zuwa gaba sai a je a nema miliyan 5 ɗin, in kuma an samu shi ma sai a dawo mai da kuɗin shi. In Allah ya sa komai sai tilin. To a ba mu kawai, ba matsala. To amma dai dokokin nashi da tsare-tsaren nashi, Alhaji Mahmudu, amma dai ina dai fatan dai ba masu tsauri ba ne sosai ko?
Ai sai kai, wannan duk mai sauƙi ne.
Malam Hassan, ina fatan dai ka gaya mai sharaɗai na da kyau, ya fahimta.
Na faɗa mai.
Ka san ban da wasa.
Eh, ya faɗa min, ya faɗa min.
Ka gamsu?
Insha Allah, ina gamsu, insha Allah ba za a samu na yadda sosai, insha Allah ba za a samu matsala.
Ka yarda? Dan jira ni, ina tawa. Malam Hassan, ina zuwa.
Yawa.
A ciki na fashe dukan tsanani, ashe da su iso ne sanadin gani naka. Gidan gayu, gidan gayu, gidan gayu, gidan.
Assalamu alaikum. Malam Hassan. Allah ya mun fitowa.
To, barka da fitowa.
Za ka gani, ka duba gani. Kore ba ma sai ka duba ba. Ai tsakanin na da kai ba da akwai yadda da amana.
Wannan gaskiya.
Ina fatan ka yarda da shi.
Insha Allah.
Ka san ban da wasa fa.
Baka da wasan kuɗi, insha Allah zan ƙoƙarin
To kai mai bayani, yawwa, kai mai bayani sosai. Yawwa.
Eh to, Alhaji Mahmudu, mun gode.
Kamar nan da yaushe zan saurare ku? Ka san kai na sani, ban san shi ba. Nan da yaushe zan saurare ku?
Eh to, mu gani nan da wata 3 insha Allah.
Wata 3. To shikenan. Ba matsala, zan jira ku, amma fa ba zan ƙara ko da minti ɗaya ba zan ƙara ba a wata 3.
Babu matsala, insha Allah ba za a samu
Malam Hassan.
Insha Allah.
Insha Allah.
Ka fa sani.
Insha Allah ba za a samu matsala ba.
Ka tada jajjada mai.
Insha Allah.
Insha Allah ba za a samu matsala.
Ni zan koma ciki. Na bar yara dama.
A fito lafiya.
Yawa. To mu je.
Bismillah.
A ciki na fashe dukan tsanani, ashe da su iso ne sanadin gani naka. Gidan gayu, gidan gayu, gidan.
Idan uwarku ba ku ji na ce ku tsaya?
Ban gane mu tsaya ba.
Ba za ku tsaya ba kenan.
Kaman ya mu tsaya?
Ku kawo jakan nan.
Ban gane mu kawo jaka ba.
Ba ku kawo ba kenan.
Wai kai kake magana mu kawo jaka ne, naka ne da zaka ce mu kawo?
Ba za ku kawo ba kenan. Kuka ce ku shegu ne. Bari ma zan je in buɗe in ga abin da ke cikin jakan nan. A a a a, yau dawa ce kamu. Wannan kafiran kuɗi haka, bari zan je in kore mu.
Gidan gayo, a gidan gayo, gidan gayo a zarfa shi, ni ma a ciki.